Ya ji kan malam, kai rahama kabarinsa, ya yafe masa kurakuransa. Malamai da suka gabata nesa da kusa, waɗanda suka yi wannan musulunci hidima, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan aiki, khalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, Allah ya yi masa kariya, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Masu taimaka masa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da matsayi da dukiya, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da addu'o'i, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya da duniya baki ɗaya. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Yau muna 10 ga watan Rajab, 1444 bayan hijira, daidai da 1 ga watan 2, 2022 da uku, 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin babi na al-musaqat, shayarwa. Mutum ya dasa bishiyoyi ko ya shuka shuka, ya kira wani bayan ta tsiro an ganta, ya kira wani ya lura da ita da ɗawainiyarta, su raba amfanin in an gama ta yi amfanin. Rabo yadda suka yi yarjejeniya, in ma a raba biyu kowa ya ɗau ɗaya, in ma a raba uku wani ya ɗau ɗaya wani ya ɗau biyu, ko yaya suka yi ittifaƙi. Almuslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halala. Musulmai suna kan sharaɗin su, matuƙar sharaɗin bai saba shari'a ba, ya halatta haram ko ya halatta haram, ya halatta haram ko ya haramta halal. Allah taimake mu. To muka ce musaqat ta yi kama da qirab. Qirab ya makwabci wannan babi. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, lura da alaƙar da suke da ita tsakanin qirab da musaqat, sai ya jera babin daga wannan sai ya sa wannan. Qirab, ka kawo kuɗi wani ya amfani da su, ku raba riba, da sharuɗan da suka gabata kamar yadda muka karanta babin. Wannan kuma aikin za ka yi bayan ya yi shuka, ka yi aiki na lura da gonar ko lambun, sannan ku raba gwargwadon yadda kuka yarjejeniya. Ga Malikiya ba an tabbatar da musaƙat da shuke-shuke ko dashe-dashe, lambu mafi yawa. Sannan an tabbatar da musaqat ya tabbata ga shukar da aka yi ta tsiro. Wancan na shuke-shuke usul ake ce musu, ma'ana abin da za a shuka ko a dasa ya yi ‘ya'ya sau ɗaya a shekara, kuma tushen yana nan, baɗi ma Allah ya kai mu ya sake yi. Wannan daban. Sa'annan abin da ya shafi shuka irin ta gero, dawa, masara, shinkafa, alkama da ‘yan uwansu, wanda in an shuka ya yi ‘ya'ya an gama kenan, baɗi ma za a sake shukawa, ba daidai suke da wancan ba ga wasu malamai. A wasu malamai Shuka da ake yi kowace shekara, in an samu amfanin an gama, ba a yin musaƙat da ita. Amma ga Malikiya duka ɗaya. Allah sa mun gane. Za ka iya shuka ta tsiro, ku yi ƙira da wani mai nomewa mai kaza. Ga wasu babu, ba za a yi wannan ba sai a irin dabino, irin gwaba, irin rumman, irin zaitun, irin tin, irin su khukh, alkhukh ko mango da sauransu. Mun gane wannan, jama'a? To, za mu ci gaba. Qala Malikun rahimahullah: kullu muqaridin aw musaqin fala yanbaghi lahu an yastathniya min al-mali wala min an-nakhli shay'a duna sahibihi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce dukkan mai qirab da dukkan mai musaqa, wanda aka yi kira tsakanin mutum biyu ko aka yi musaƙat tsakanin mutum biyu, zai ba su hukunci a nan iri ɗaya. To in aka yi, fala yanbaghi lahu an yastasniya min al-ma'i, min al-mali, an yastasniya min al-mali, ya toge wani abu daga dukiyar, wala min an-nakhli, ko ya toge wani kenan kama a qirat, ya ce idan an samu ribar abu kaza da abu kaza, ni nawa ne ni kadai. Ko mai kuɗin ya faɗa, ko mai aikin ya faɗa. Kuna ji? Wala minan nakhli, ko kuma ya toge wani abu a qirad na dibinai. Wannan na baka musaƙa, ga rinkar dibinai. Idan dibinai da yawa a wuri guda ana ce musu mai rinka. Ga rinkar dibinai, sai ya ce to daga iya nan haka banda ita a cikin wanda za mu raba, nawa ne, sauran ne za mu raba kaza kaza, wane ya ɗau wannan, wane ya ɗau wannan. Jama'a, mun gane? To yin hakan bai halatta ba, ko mai aikin ne ya faɗa, ko wanda ake yi wa aikin ne ya faɗa, duk ɗaya. Jama'a, mun gane? Mun yi irin wannan a ƙirabu a baya. Dole sahibihi, a ce ya keɓanta da wannan banda abokin mu'amalarsa. Wa zalika, sai ce kamar ya ce maka me dalilin rashin halattan hakan? Wa zalika annahu yasiru lahu ajiran bizalika. Inda yake banta da wani abu ya ce nasa ne, to ashe mai aikin sunansa ajiru yanzu, tunda akwai inda ba rabansa a ciki. Ajiru shi zaka ɗauko ka ce a nome min wannan fili, zan baka kaza, ko baka da ko ƙwaya ɗaya, sai in na ga dama in baka ko. To in haka aka yi haka, ya zama ajiru. Ya ƙulu, kaman ya ce ne, ya ƙulu, kaman ya ce ne, usaƙiƙa, zan yi mu'amalar musaƙat da kai, ala an ta'amala li fi kaza wa kaza nakhlatan, kai mun aiki na kaza da kaza, ni kuma zan baka dibino kaza, tasqiha, ka shayar da su gare ni kawai, wata aburuha, kai masa kilili, wa uqariduka, kuma in baka qirat, fi kaza wa kaza, a kaza da kaza, min almali, na dukiya.
Ala an ta'amala li, ko ba haka ba ne? Ala an ta'amala li bi 10 dananira, kai min aikin akan dinari 10, amma laysat mimma uqaribuka alaihi, amma wani kuɗi zan nemo in biya ka ba daga abin da aka yi kira ɗin ba. Wannan kuma zahiran bai halatta ba. Sai ya ce fa inna zalika la yanbaghi wa la yasluhu, wannan bai kamata. Alkunya ce ta la yajuzu, alkunya ce ta la yajuzu. Sau da yawa mu'allifun al-qudama suna taka tsantsan wurin cewa haza halalun wa haza haramun, da wancan aya da take maganar wanda zai iya cewa haza halalun wa haza haramun huwa Allahu aw ma sumi'a min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan abu zahirinsa ba kowa zai gane ba, sai su yi taka tsantsan su ce la yanbaghi. Kun gane jama'a? Wala yasluhu, bai inganta in an yi haka. Wa zalika al'amru indana, wannan shine al'amari da ake hukunci da shi a wurinmu a nan Madina, inji Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Yayi qala Malikun was sunnatu fil musaqati, yadda sunna take a yin musaqa allati yajuzu li rabbil ha'iqi, wacce ta halatta ga ubangijin shinge, ma'ana mai shinge kewaye da aka sanya aka dasa abubuwa daban-daban ko kuma nau'i ɗaya, ga inda take ta shari'a. An yashtariɗa ha alal musaqi, ya sharɗanta ga mai aiki cewa shaddul hidar, a ɗaura shinge, a ɗaɗɗaure yadda ake yin shinge dai a wuri da aka saba mu a mu nan, ko dai a yi danga da kara ko da ƙaya ko da wani abu da suke da shi a wurin, shine shaddul hidar. Hidar shinge, a ɗaɗɗaure shi. Wa khammul aini, da kuma yashe marmaro. Marmaro yakan samu matsala ya cike, ruwan ya ƙi zuwa da yawa, kamar da ake yi wa rijiya yasa saboda ruwanta ya samu matsala ko zuwansa akwai matsaci, a yi yasa. To haka yasar marmaro ka ce zai riƙa yi shi mai aikin. Wasarwu sharabi, wasarwu asharabi, asharabi da wasalin fataha gara'un, da kuma share ƙorama. La'alla ƙorama ce ta zo ta cike ko da ganye ko da wani abu dai, to a shashare, a shashare. Irin aikin da mai musaƙat zai yi ake kwatanta mana wanda aka ba shi aikin. Wa ibarun nakhli, da kuma yi wa dibino kilili, ina fata an gane. Wa qat'ul jaridi, da kuma yanke tamkar dabino. Akwai inda ake yi wa dibino aski ko a yanyanke tamkar ta ƙasa-ƙasa, yana jin daɗi, kamar yadda ake yanke gashin dabbobi na ni'ima su ji daɗi a lokacin zafi, gashin yana damunsu, idan an yanke shi za su ji daɗin rayuwa, kuma sannan za a yi amfani da gashin kamar auduga ne, ana saƙa iri-iri da shi. Kafin tsananin sanyi kuma ya sake tohowa, zai kare mun sanyi kuma. Haka ake yi wa dibino wato aski, ana cewa kundumi a inda dibino yake da yawa. Mun gane jama'a? Wajaddu samari, da kuma yankan ƴaƴan dabino, shi zai yanko komai wahala, shi zai hau. Kun ga yadda wasu ke hawa dabino da belt, wani irin katon belt, an ɗaura jikin dabinon, an ɗaga yi sama, an tura yi sama, sai shi ma ya hau sama, yana yi yana yi har ya kai inda suke ci gaba sosai sosai. Da inji ake yankan dabino, irin rafi'a ke ce masa, mai abin da ake gyara lantarki ko wani abu, sa mutum a ciki, sai kawai a ɗaga, sai ka je ka samu dabinon. Idan aka ɗebo sai a sako da kai ƙasa. To an ci gaba sosai kenan.
Kuma maganar na malam ta can haka ne ke ake yi hankalin ka wuce
A yafe min ko sun fi amsa magana. Yanzu kuna ji? Amma da ba ku riƙa magana in dai ba a ji ta a bari kawai. Na gane illar ai, na gane illar. Kun gane jama'a? Wato kamar yadda muka ce, wa qat'ul jaridi wa jaddu thamar hadha wa ashbahuhu, irin wannan da makamantansa gaba ɗaya. To haka ne mai musaka, duk wani abu da yake aiki mai kama da irin wannan, to aikinsa ne. Ala anna lil musaqi shatara thamar, yadda za a yi an baiwa mai shayarwa rabin ‘ya'yan itatuwan, au aƙalla min zalika au akthar, ko ƙasa da rabi, kama bai sulusi, ko kuma mafi yawa fiye da haka, kamar a bashi wato yadda suka yi tsakaninsu kawai, ko a nawa nawa, ɗaya ɗau ɗaya, ɗaya ɗau uku misali, duk an ya halatta, ko ɗaya ɗau ɗaya, ɗaya ɗau kashi a raba biyar, ɗaya ɗau ɗaya, ɗaya ɗau huɗu, gwargwadon yadda yanayi yake a garin da kuma yanayin sauƙin aiki a garin. Kamar dai farashin kaya ne, yadda ka sayo, in kaga ka ci riba sai ka yadda ka sayar. Allah sa mun gane. Iza taradaya alaihi, matuƙar suka yi yarjejeniya tsakaninsu, duk waɗannan abubuwa yana dangantaka da yardar ɓangare biyu. Ciniki ne, dukkansu suna da ma'ana ta ciniki. Ba a tilasta mutum ya sayar da kayansa, sai dai abu da ya shafi al'umma duka. Kana da plot, za a yi kaza, za a yi makaranta, za a yi makabarta, za a yi kasuwa, za a yi kaza, amma za a saya ne daidai da yadda ake saya. Kai kuma baka da iko ka ce kai ba za ka sayar ba, amma kuma mai saya ba shi da iko ya baka ƙasa da darajar wurin. Kun gane jama'a? Shine cinikin dole da ake yi. Ko kuma mai sai da abinci ya ce ana neman abinci a garin nan, ya ce shi yana da abinci kuma ba na sayarwa ba, ba na kyauta ba, ba na sadaka ba. Ko magani ya ce ba zai bayar ba, kuma ba zai sadakar ba, ba zai kyautar ba, za a tilasta shi sai ya sayar, kuma ba za a cuce shi ba, za a saya daidai da darajar maganin ko daidai da darajar abincin. Haka shari'a take. Kun gane jama'a? Saboda haka a nan da ya ce maka wato an taradin Idza taradaya alaihi, innama al-bay'u an taradin illa an takuna tijaratan an taradin. Aga nan ma duka ana magana ne akan cewa ba a sa ka sai da abu tilas, sai da irin waɗannan larurai da muka ambata. Ghaira anna sahibal asli, sai dai shi mai asalin mallakar, la yashtari ibtida'a amalin, la yashtari ibtida'a amalin, ba zai sharɗanta mai aiki ya ƙirƙiro masa sabon aiki ba. Yace za ka ga kira ga musaqat, amma ka tona rijiya a can, kuma can inda ba shuka ba ta yi kyau ba ka sake shukawa, kaza kaza, kirkiro sabon aiki ya ce shi zai yi, jadidin sabo, yuhdithuhu al'amilu, wanda mai aikin zai kirkiro yayi masa, fiha, a cikin wannan wato lambu ko gona, min bi'irin, yawa ya ce sai ka tona marijiya, yahtafiruha, zai kirkiri tonan rijiya, amma rijiyar da dama akwai ta, ta samu matsalar yasa, abinda muka yi ɗazu, to zai yi wannan aikinsa ne, amma ba ya ƙirƙiro sabon abu ba. Aw ainin yarfa'u ra'sahu ko ra'saha, ko kuma marmaro da zai ɗaga kansa. Misali, idan akwai marmaro dama yana zuwa da ruwa, sai ya samu matsala, ruwan baya zuwa da kyau, yaya zai yi ya ɗaga gun zuwan ruwan, wurin zuban ruwan ya zama a ƙasa, ƙasa da inda ruwan yake bulbulowa, don ya zo da kyau? Shine yarfa'u. Yarfa'u ra'sahu, ya ɗaga kan inda ruwan yake, inda ruwan yake zuba ya zama a ƙasa. Kaga nan ne ai zai zuba ko? Shine yarfa'u ra'saha. Aw ghirasan yaghrisuhu, ko wani dashe, kamar yadda na faɗa, ya ce can duka dashe shi, a wannan ba aikinsa ba ne, naka ne. Fiha yati bi asli dhalika min indihi, ya ce sharaɗi ka zo da wannan da kanka, kai ne za ka yi, shi mai gona ya faɗa wa mai aiki. Aw dafiratin yabniha, ko kuma dafira, dam. Dafira aslan idan an yi tuka, an san tuka? Tuka baka san igiya ba? Tuka igiya, me ake faɗa? Wani ce bai sani ba. Idan igiya guda biyu ce sunansa me? Tuka. Idan igiya uku ce fa, ɗaya, biyu, uku, za ka nannaɗa su, yana da suna daban. Mun karanta mana, ai shi yasa na tambaya. Ake cewa shine dalili. Eh, kitson mata ba ana yi mai guda uku ba, kwafira ana yi, shine dalili. To ku faɗa min sunansa da Hausa idan an tuka igiya mai harshe uku. Ayyo, Hausa ta sha wuya. Mun san biyu kan ga sunansa, amma kun san ana yin uku? Yawwa, to yana da sunansa, sai a je a nemo don a samu karuwa. Kuma na? Ya sunansa? A tukar igiya, tuka igiya. In guda biyu ne ba shi ake tuka ba, in uku ne fa? Eh? Tsawo ɗaya, to akwai wani? Eh, akwai. Guda ɗaya? A'a, tsaiwa, tsaya, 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 a'a, tsaya. Tsaiwa ɗin ba ita ce tsaiwa ba. Me tsaiwa, Alaji?
Tsewa ƙofa a ƙofa ke ɗora ta.
Yawwa, labulan mutanen da. Kai shi ne tsaiwa.
Ko da igiyar kuka ke yi.
Haka muka da igiyar kuka.
Da igiyar kuka ke Kala kala kuma za a yi.
Mafi yawa. To, sannan kuma da me?
Lifa, lifa, lifa. Ya ce da kuma lifa, in igiya uku ce, ana haka aka nannaɗa zaka uku, ita ce lifa, in ji na'ibin liman. Sannan kuma Alhaji ya ce ana ce mata
Tsewa. A wancan duka ne ban san ta ba.
Oh, bai kasanta ba. To yanzu, au, Alhaji ne ya ce ana ce mata tsawo. To ga tsawo ga lifa, kuma ni har yanzu ba a faɗi wanda na sani ba, akwai wanda na sani daban. To mu je mu nemo mu haɗa. Eh? Igiya in biyu ce tuka, an tuka igiya. Idan uku ce ya sunanta? Eh, ana ce akwai wani. Eh, ni na ba zan faɗa ba ne. Yayi? To, idan abu na shari'a ne ba a ɓoye ilimin shari'a, amma ilimi in ba na shari'a ba ne ba dole sai ka san shi ba. Na'am, to ina muke? Au dhafiratin yabniha mun yi? Tu'zamu fiha nafaqatuhu. Waɗannan dukansu da aka ambata ɗin nan, abin da yinsa zai zama kuɗi mai yawa, banda ɗan ƙarami kai mai musaƙa, ɗan ƙarami haba ɗan da samun gindi biyu ko uku, ka ɗan tona ɗan gurbi mana in ruwan ba nisa da sauransu. Ana sa kun gane. Wa inna ma zalika bi manzilati an yaqula rabbul ha'iti. In aka yi haka, to kaman mai gona ya ce lirajulin, ga mai aiki, minan nas, daga cikin mutane, ibni li hahuna baitan, matsayinsu ɗaya. Wanda yasa kai masa rijiya mai zurfi kaza kaza, to matsayinsu ɗaya kaman ya ce na baka musaƙa amma ka gina min gida. Kun gane? A wuhifir li bi'ran, ko kuma ka tona min rijiya. Aw ajri li aina, ko kuma ka tona min marmaro. Aw i'mal li amalan, ko kuma kai min wani aiki daban, bi nisfi thamari ha'iti hadha. Ka je ka gina min gida, amma ladanka shine rabin amfanin gona ta wannan. Je mu gina maka gida a wani go ko ɗaki, amma ladan shine rabin amfanin gonarsa. A nan ya tashi ya koma ijara. To ijara kuma haramun ne in baka san a nawa za ka yi ba. Wa ya san wannan gona amfani nawa za ta bayar, balle a ce ya ɗau rabi ko rubu'i ko sulusi? Saboda haka bai yi ba. Qabla an yatiba thamaru alha'iti, kuma a yi hakan kafin amfanin gonar ya nuna. Wa yahillu bai'uhu, kuma ya zama ya halatta a sai da shi. Domin amfanin gona mun karanta a babil bai'i ko babil buyu'i cewa ana sai da amfanin gona ko bishiya da 'ya'yan itace ko da bai gama nuna ba, amma in ya goge ya halatta a sayar a lokacin. Kuma zakka ta wajaba in abin da ake ba da zakkarsa ne daga lokacin da ya kai wannan matsayi, ko da an yi sayar da takhris, to zakka tana kan mai sayarwa, don kafin ya sayar ya zama zakka ta wajaba a kansa. Fa hadha bai'u thamari qabla budu'i salah, qabla an yabdu salahuhu. Don haka haka to sai da ‘ya'yan itace ne kafin nunarsa ta bayyana. Wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an bai'i thimari qabla an yabduwa salahuha. Wa hatta yabduwa salahuha. An hana a sai da ‘ya'yan itatuwa kafin nunarsu ta bayyana. Ina fata an gane. Don me? Don gharar ne.
Yana iya ka saya a sayar maka, daga baya jaura ta zo ta busar da shi ya lalace. Amma lokacin da ya goge, to lokacin ya wadatu da yardar Allah, zai iya karasawa da yardar Allah. Akwai aminci cewa babu tsoro na cewa zai lalace. Kuma larura take sa a sai da irin wannan. Mutumin buƙata ta same shi, sannan ba shi da yadda zai biya buƙatar, sai ya sai da wannan. Ina fata an gane, ko ba gane ba? Qala Malikun, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, ina ne? Ina ne? Fa amma idza taba Samaru wa ba da salahuhu wa halla bai'uhu, amma idan nunassa ta bayyana kuma ya nuna, ɓaba ya yi daɗi, wa ba da salahuhu wa halla bai'uhu, kuma sai da shi ya halatta, a wannan lokaci ne ya halatta a sai da shi. Thumma qala rajulun li rajulin, sannan wani mutum ya ce wa wani mutum, i'mal li ba'd hadhihi al'amal, kai min sashen waɗannan ayyuka, li'amalin yusammihi, ya ambaci wani aiki ya ce kai min shi, lahu bi nisfi thamari ha'idi hadha, yi min aiki kaza amma da rabin amfanin gona ta wannan, ladanka shine sashen amfanin gona ta wannan. Lokacin da ya goge babu rudi, sai aka yi irin wannan misali. Abin da nake so kai min shine kai min aiki na me? Noma, to na rijiya, gini, kaza, amma ladanka shine rabin amfanin gona ta wannan. A lokacin ya goge, ya wadatu, babu tsoro cewa zai lalace, ya halatta a yi wannan. Kafin haka shine haram. Yana yi kuwa? Fala ba'sa bi zalika, in ya riga ya goge to ba laifi. Innamas kuma haka ba, innamasta'jarahu bi shay'in ma'rufin ma'lumin. A wannan lokaci ai yayi masa, sun yi ijara tsakani kwadago, zai biya shi da abu sananne, tunda ya riga ya goge. Wa qad ra'ahu wa radiyahu, kuma ya ga abin kuma ya yarda, sai ya kewaya, ya kewaya, ya ga amfanin, ya ce a ce to kaga wannan amfanin ko to rabin sa shine ladanka na ginin da zaka yi min. Yayi. Fa ammal musaqatu, amma shayarwa, fa innahu in lam yakul lil ha'idi thamarun, idan babu amfani, wato babu ‘ya'yan itatuwa a cikin gonar, au qalla thamaruhu, ko amfanin yayi karanci, au fasada, ko ma ya lalace gaba ɗaya, falaysa lahu illa zalika, to ba shi da komai face abin da aka samu. Ko ba ka ba ne? Illa zalika, abin da aka samu ya lalace da rabi. To dama mun ce za mu raba rabi ko rabi da rabi, to rabin nan saura ya lalace, to wannan sauran shine rabinsa za a baka, ko rubu'i ko sumuni ko sulusi ko kaza. Yayi. Wa annal ajira, kuma shi dan kwadago, la yusta'jaru illa bi shay'in musamman, ba a ba wa mutum aiki sai an ambaci abin da za a biya shi. Irin yadda ake yi a jahiliya, a ce a nawa za a yi aikin nan, ce a ai ko nawa ka bai Alhaji, ai ba komai. Ba a yi. Ƙarshe ka biya ya zumbura baki, kai kana ga ka biya yadda ya kamata, shi yana ga baka biya shi yadda ya kamata ba. Ƙarshe a kasa fahimtar juna, ba daidai ba ne. Saboda haka wanda zai yi aiki, kai da za ka ba da Lafiya shi ma ciniki ne. Ka sayar da manafi'unka. Me manafi'unka? Lafiyar da Allah ya baka, ka sayar ka karɓi kuɗi. Ma'ana ka ba da mara lafiya ba zai iya wannan aikin ba, Allah ya baka lafiya, to ka yi aikin, to a biya ka, kan yi ciniki kenan. Bai'ul manafi'i ake cewa, bai'ul manafi'i, ba zatin abu ba, ai amfanin noman da ka yi masa, ka sai da noman, wannan amfanin noman ka karɓi kuɗi. Ina fata an gane. Bai'uz zati kuma a sai da abu a ɗauka a tafi, wannan kuma a bashi kuɗi. La tajuzul ijaratu illa bidhalika. Ita ko ijara, kwadago, bai halatta sai da haka. Ina fata an gane. Wa inna ma al ijaratu bai'un, ka gani ko? Ijara ma ciniki ne, bai'ul manafi'i min al buyu'i, nau'i ne na ciniki daga cikin nau'o'insa. Inna ma yashri minhu amalahu, shi mai gona ya sayi aikin da kake yi masa ne, ba zatin ka zaka kai kanka kace an saye ka ba. Wala yasluhu dhalika illa ko idza dakhalahu al-gharar. To duk yadda idan rudi ya shiga harkar ciniki, to haramun ne. Haka idan rudi ya shiga kwadago, haramun ne. Mai hankali, duk mutumin da zai ba da aiki, in dai ba sanannen abu a gari da kowa ya san kuɗinsa ba, to kafin a fara yi maka, to ka san abin da za ka biya, mai aiki ya san abin da yake so ya karɓa a gurinka. Amma abin da yake da farashi, mu ce sauke buhun siminti, kowa ya san kaza kaza ne, wannan bai da matsala a gari. In an canja farashi kuma sukan sanar cewa a yanzu ya koma kaza, to shikenan. Ina fata an gane. Kuma kar mutum ya yadda ya fara aiki saboda kwaɗayin yana son ya yi aiki, ya daɗe bai samu ba, ya zo ya kama aikin ya yi ta yi tun ba daidaita ba, a zuwa wurin daidaitawa, daidaitawa ta gagara, ba kyau. Sa'annan duk aikin da za a yi maka, ka gwada wa ɗan ƙwadagon ga irin yadda nake so a yi min. Sau da yawa ana yin rikici tsakanin mai aiki da mai ƙwadagon. Sai ya yi maka, ka ba shi gona ya nome maka kowace kunya akan 500 500 misali. Ya zo ya yi noma 500 500, ya yi kunya 10. Sai aka zo aka ce ai wannan noman bai yi ba. Sai ce a mu garin nan irin noman mu kenan. To waye ne mai laifi? Dukansu. Farko shi mai gona abin da zai yi shine, idan yana da wani noma da aka taɓa yi masa, ya nuna irin noman da yake so. Idan babu, ya zo ya yi gwada, kaga noma na ina yi, ina kaɗa ciyawa, ina rage gero ya yi yawa, ina ban ƙasa, ina kaza. Ya gama, mai ƙwadago yana kallo. Idan ya gama ya ce to irin wannan noman nake so, a nawa za ka yi kowace kunya?
Na ɗum demewal ka ai.
Wannan ba ruwana. Kuna ji? Idan aka samu rikici, mai noma ya ce haka kowa yake yi a garin nan, duk ɗan kwadago haka yake nomansa. Shi kuma ya ce ni kuma ba irin wannan ake min ba. Sai a je a tambayi sarkin noma. A shari'a, ma'ana wanda ya san ilimin noma, sai a zo a yi hukunci, a ce wannan noman Ya yi daidai ko bai yi ba? Idan ya ce ya yi daidai, sai a ce to a cikata masa kuɗinsa. Idan aka ce bai yi ba, sai a ce to tun da bai yi ba, to nawa za a rage a ciki a kowace kunya? Sarkin noma zai yi hukunci ya ce ai a madadin a bashi 500 500, wannan noman da ya yi irinsa sai an ba da 200 a sake gyara shi ya zama standard noma, to 300 300 za a ba shi kenan. Don Allah, idan akwai tsari a rayuwa, za a yi fada da wuri? Za a yi fada da wuri ba. Take za a daidaita, ba wani kotu, ba wani ɗan sanda, ba wani waye. Amma kai mai gona kana so a yi maka araha, shi kuma yana so ya yi tsada ko ya yi ha'inci. Shikenan, kowa mummunan niyya ce ta kawo shi, to ba za a gama lafiya ba kuma ƙarshen ta kenan. Allah ya sauke. Wala yasluhu zalika idza dakhalahu al-gharar. Duk inda rudi ya shiga bai halatta. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an bai'il gharar. Ya hana cinikin rudi. Kuma mun yi su, har ma na rubuto wani bayani, nau'o'i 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 na cinikin rudi, na zo na karanta mana a nan, wanda ma babu a littafin. Qala Malikun: as-sunnatu fil musaqati indana, sunna a musaqat a nan Madina, annaha takunu fi asli kulli nakhlin, tushen kowane dabino, aw karmin, ko itacen inabi. Inab ƴaƴan ne, itacen ba yaɗo yake yana hawa sama ba, rumfa ake yi masa inab. To karmu shine bishiyar ko jikin ƴaƴan shine inab. Aw zaitunin, ko zaitun, aw rumman, ko rumman. Wannan duka sunansu da Larabci ne haka ya zo, kuma ba mu da fassararsa a nan. Aw firsikin, ko kuma khukh, ko firsik ko khukh, wani irin ko wata irin bishiya ce, tana yin girma, tana yin ƴaƴa, ƴaƴanta ƙanana suna yin ja in sun nuna, kuma akwai ƙwallo guda ɗaya a ciki, kuma in an ɓare ƙwallon sai a lankwame wanda jikin bayan cire ƙwallon, ƙwallo guda ɗaya ciki haka, ana ce masa firsik, ana ce masa khukh. A Tripoli akwai wata anguwa Hayyul Akhwakh, saboda yana suna da shi da yawa, Hayyul Akhwakh. Ba mu da shi. Ala kulli halin, ai an faɗi wanda muka sani muke da su din, to da sauransu. Wa ma ashbahahu, ko ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da waɗannan, min al-usuli ja'izun. Musaqati ta sunna haka ake yin ta, ta halatta. La ba'sa bihi ala anna li rabbil mali nisfa thamari min zalika. Ba laifi a ce mai gona yana da rabin ‘ya'yan itatuwa, mai aiki yana da rabi, aw thuluthahu, ko yana da 1/3, wancan na da ɗaya, aw rubu'ahu, ko yana da 1/4, wancan kuma yana da 3/4, aw akthara min zalika aw aqall, ko sama da haka ko ƙasa da haka, cikin gwargwadon yadda kuka daidaita. Jama'a, yayi. Qala Malikun: wal musaqatu aidan, ita shayarwa kuma du tajuzu fi zar'i. Bayanin da na yi, tajuzu fi zar'i, yana nuna maka ƙanshin jin cewa la'alla akwai waɗanda suka ce bata halatta ba. Tajuzu fil az-zar'i idza kharaja wastaqalla, idan aka shuka ta tsiro, fastawat ala suqiha, ya daidaita, yanzu gashi nan, a nawa za ka yi hidiman wannan har ya nuna?
Amma fa'ajaza sahibuhu an saqihi, amma a lokacin da ya halatta a shuka, lokacin da ka shuka sai ka kasa ɗawainiyar gyarawa, wa amalihi, da aikace-aikacen gonar ka kasa, wa ilajihi, da magance matsalolin gonar ka kasa, to ya halatta ka nemo mai yi maka. Kaga wasu kuma suka ce idan baka kasa ba bai halatta ba, sai dai ka yi da kanka. Amma in ka kasa ba za a bar amfani ya lalace ba, sai a tafi babin larura. Fal musaqatu fi zalika aidan ja'izatun, a nan ma halacce. Qala Malikun rahimahullah: la tasluhu al musaqatu fi shay'in min al usuli mimma tahillu fihi al musaqat. Duk asali asali usul, mango, bishiyar dabino, bishiyar rumman, zaitun, akhwak ko khukh, ya halatta a yi musaƙa da su, amma bai halatta ba. Asali ya halatta, ga abin da zai hana ya halatta. Idza kana fihi thamarun, idan akwai ƴaƴan itatuwa, qad taba wa ba da salahuhu wa halla bai'uhu. Ah, ya riga ya nuna, ka zo a ce a yi musaƙa da ƙullame ya gama, bai halatta ba. Asalin abubuwan sun halatta a yi musaƙa da su, amma sun nuna, ina magana? Wa inna ma yanbaghi an yusaqa fil amil muqbil, ana masaƙa ne don a fuskanci shekararsa mai zuwa, nuna abin da yake nuna shekara-shekara, ba wai ya nuna kuma za a yi musaƙa ba. Wa inna ma musaqatu ma halla bai'uhu min athimari ko ijaratu, amma musaqat na abin da halla bai'uhu, ya nuna, ya kai lokacin da ya halatta a sai da shi, to wannan ijara sunansa, ba musaqat ba. Ijara kuma sai ka san nawa ne. Ita ko musaqat an ce rubu'i ko thumuni ko sulusi ko waye, amma baka san yawan ba, buhu nawa ne, sai Allah. Li'annahu innama saqa sahibar asli thamaran, domin ya shayar da wato mai asalin, wato ya sayar masa da ‘'yan itacensa. Kada ba da salahuhu, a lokacin da nunarsa ta bayyana, ala an yakfiyahu iyahu wa yajuzzahu lahu bi manzilati ad-dananir wa ad-darahim yu'tihi iyaha. A lokacin da ya nuna kan, ai yanzu ka ba da musaka ne kawai akan ya lura da abin, ya isar maka wata ɗawainiya, watakila kar a sace, ka zama mai gadi kenan, ko kuma ya yanke masa, ya juzahu lahu, ya yanke masa, ka ga ba wani aiki zai yi ba sai dai yankan. Zai ba shi dananir ko darahim, yutihi iyaha, zai ba shi dananir ko darahim iyaha akan wannan. Walaysa zalika bil musaqat, wannan kuma musaqat ba ne. Wa innamal musaqatu ma baina an yajuzza an-nakhilu ko dakhila, ita ce tsakanin yanke dabino ila an yatiba thamaru wa yahillu bai'uhu, har zuwa lokacin da wato dibino zai yi nuna kuma yayi daɗin ci, lokacin da ya halatta a sai da shi. To an gama. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Akwai tambaya? Bismillah, can baya. Akan no eh Noma, na'am, na'am, noma.
Kamar mai zarewa ne, kake kana so ya maka aiki mai kyau. Ya ɗauki fartanya ya fara yi, ya yi kyau kana gani.
Yawwa, daidai.
Sannan kuka ɗauki ne.
Eh, akan kaza kaza. Eh.
Da ya zo sai ya yi wanda bai kai irin wannan.
Kyan wancan na farko ba.
Saboda yadda yake kuma sai an ba shi kuɗin da aka yi.
A ba za a bashi ba, ko ɗan waye shi. Domin za a kira kai, ba kai za ka yi hukunci ba, za ka kira masana noma. Ga noman da ya fara, na ce irinsa zai yi min, ya yadda muka yi a kuɗi kaza. Bayan na tafi ga irin wanda ya yi. Jama'a masana noma, wannan noman tsakaninsa da wancan akwai bambanci ko babu? Su ce akwai bambanci. Bambancin nawa ne? Su ce kaza ne bambanci. Ya ce to kaza za a biya shi, kuma ko ya so ko ya ƙi haka zai karɓa.
To a taƙaice dai malam, hukuncin ya koma lahira.
Eh?
Ya koma lahira wai.
Hukunci ya koma lahira? Allah ya sauke. To Allah sa a yi mai kyau. Na'am, ina wani? Bismillah. Na'am.
Bai halatta ba mai ijara ya fara aiki har sai ya san nawa za a biya shi.
Haka ne.
Kuma a gefe guda ya halatta shi kuma ya ce kafin ya fara aiki ya ce a ban advance domin in samu in ci abinci wata kila misali kafin ka fara aiki.
Da larura ana iya ba da advance, ko kuma a yi na shari'ar ce a ban rancen kaza.
Ce ba advance.
Eh, rancen kaza, amma dai an dogara biyan rancen ne da biyansa kuɗinsa da za a yi na aiki. Ya fi kyau. Ka gane? Akwai wani? A wani can. Na'am?
Tambaya na shi ne, mutum ne ya ba da kira'u na gona.
Na'am. Kira, to, mu je. Ko za mu bari mu zo babin gobe, next, insha Allah. Kai haƙuri. Dan akwai babi. Na'am.
Shi kuma mai gona ya halatta ya ce ku je ku gona ku fara noma kan
Ah, in aka zo aka yi, kace a fara kafin ya zo, sai dai a yi yarjejeniyan cewa in ba mu daidaita ba kuma shikenan. Amma in ka ce ku je ku fara yi kafin in zo, idan ba ku daidaita ba, in ba ka yi wannan bayanin ba, sai ka biya su abin da suka yi. Amma an faɗi wannan. Saboda haka idan ka ce ku je ku fara kafin in zo, amma fa in ba mu daidaita ba, ko ba da zan bayar. Sun sani. Yawwa. Komai a bayyana shi. Ba wani rufa-rufa a harkar ciniki. Na'am. Wa akramaka.
Masu aikin ƙasa da safiyo, masu aikin lana su.
Lana sabe.
In za su je su duba gonan mutum su masa aiki. Ya halatta a daidaita tun kan a je gonan, tun da wataƙila bai san gonan ba, zai ce ina da gona mai faɗi kaza.
Idan a faɗi kaza, ai an faɗi, ai an sani kenan.
Tafiya garin akwai nisa da sauran.
A sai an san mil nawa ne, kowanne gari ne an san mil nawa ne. Ko ba sani ba? Yawwa. An san da kafa za a je, za a yi ne ana tafiya kilomita nawa ne da mota, sannan faɗin gona da tsawonta nawa ne. Ai in aka faɗi wannan, ai an gama. Kamar albai'u bil idl, mun yi wannan. Idla, adal. Dila a rufe an rubuta yadin kaza ne. Duk suna ji kowa yanzu? A to wanda kun san mafi yawan da ya tambaya fa nan dole zan fuskanta.
Kar ka ce wa mutum ya yi maka bari ba daman daman ka, amma in suka kai wani abu da
Kuma ƙari ku riƙa tambaya kuma. Duk wanda ya tambaya haka zan yi. Yawwa. Ku riƙa tambaya. To za a rago wasu a kawo nan. Na? Oh, kun ga wai in na kalli nan su ba sa magana. Amma ku ne kuke wasu. Me ne muke faɗa? Yawa, In dai yawa bai'ul idil ko adal, in aka dila a naɗe ba a san me a ciki gaba ɗaya ba, amma za a rubuta cotton ne kuma iri kaza, saƙa kaza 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 a rubuce, ya halatta a dogara da wannan rubutun a saya. Haka idan aka zo aka baka takarda aka ce gonan nan kilomita kaza ce daga nan kafin aje, sannan kuma faɗinta kaza, tsawonta kaza, a gari kaza, ai an sani kenan, za a yi ciniki, ba sai an je ba. Za a yi a nan, za a iya kuma zuwa can a yi.
Ladan aikin su za a biya.
Su kuma ladan aikinsu, yawwa, su kuma ladan aikinsu daban, daidai da yadda suke yi. Na'am.